Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanku da zuwa Cyber Exploit Hausa. A bidiyon da ya gabata mun tattauna game da yadda kwamfuta take fahimtar bayani, inda muka ce kwamfuta bata san wani yare ba illa face yaren 0 da 1, ma'ana binary number system kenan, ko kuma mu ce machine language. So insha Allahu a yau za mu duba mu ga yadda ake juya gigabyte zuwa megabyte ko kuma zuwa kilobyte, sannan kuma zuwa byte. Sannan kuma za mu juya daga byte zuwa kilobyte. So ku biyo mu cikin wannan bidiyo domin ku kalla yadda ake juya gigabyte zuwa megabyte, sannan daga megabyte zuwa kilobyte. Da farko za mu amsa tambayoyi uku wanda suka haɗa zuwa ga yadda ake juya cikin megabyte, gigabyte, kilobyte da byte. Ok, to tambaya ta farko an ce mu juya 2 gigabyte zuwa megabyte. Kamar yadda muke gani a nan, wannan shine solution, ma'ana amsar mu kenan. So idan ba mu manta ba a baya, kafin mu amsa wannan tambayan, ba mu manta a baya mun ce 1 gigabyte daidai yake da megabyte 1024 MB. Ok, wannan shine unit, wance unit na wajen converting ɗin megabyte zuwa gigabyte. Mun ce gigabyte ɗaya ya ƙunshi megabyte 1024, sannan mun ce megabyte 1000, megabyte 1024 MB shine zai bamu 1 gig, 1 GB, ma'ana 1 gig kenan. So wannan kenan. Na tuna mana da haka ne domin za mu yi amfani da wannan abubuwan, that's wannan unit na storage ɗin kowanne daga cikinsu, domin mu amsa wannan tambayan da take screen ɗinmu. An ce mu juya 2 gig zuwa megabyte. So da farko mun ce tunda 1 gigabyte daidai yake da megabyte 1024, kamar yadda muke gani a nan. Mun ce 1 gig shine zai baka MB 1024. Don haka tambayar mu ta ce mu juya 2 gig zuwa megabyte. To ta yaya za mu yi? To za mu sauko nan ƙasa mu ce 2 gig daidai yake da x MB, ma'ana x muke nema kenan. Tunda ba mu san MB nawa ba ne zai bamu 2 gig. Amma tunda mun san cewa 1 gig shine zai bamu 1024, MB 1024. So kaga 2 gig, ko in ce kun ga 2 gig zai bamu x MB kenan, ma'ana muna neman x. So a nan a mathematics akwai abin da ake cewa cross multiply. So a nan wajen za mu yi cross multiply, ma'ana za mu yi multiplication kenan. Za mu haɗa 1 gig times x, 2 gig times 1024, kamar yadda kuke gani a ƙasa nan kenan. Za mu yi cross multiply. Idan mun yi, za mu ce 1 times x, ma'ana wannan kenan, 1 times x wannan kenan tana fara. Ok, 1 times x sannan daidai yake da 2 gig times 1024 MB. So me muke nema a nan? Muna neman x ne ai, ba 1 times x ba. So don haka za mu ƙarasa lissafin mu inda ya haɗa da za mu ce 1 times x zai bamu x a mathematics kenan. Ok, then 2 times 1024, ma'ana biyu sau 1024 shine zai baka 2048. So x ɗinmu zai zama 2048 mene? MB, tunda MB muke nema. Wannan shine amsar mu kamar yadda muke gani a nan. So ta haka ne ake yin converting ɗin wani unit of storage daga wannan unit zuwa wani unit ɗin. So misali, daga bit za mu iya converting ɗin shi zuwa byte, sannan daga megabyte za mu iya converting ɗin shi zuwa petabyte ko terabyte. Haka zalika daga terabyte za mu iya converting ɗin shi zuwa kilobyte ko kuma byte da sauransu. So wannan shine tambaya ta farko. So tambaya ta biyu ta ƙunshi an ce juya 3 MB Zuwa gigabyte kamar yadda muke gani a nan. Mu juya 3 MB zuwa gigabyte. So wannan kenan, 3 MB zuwa gigabyte. So kamar yadda in za mu tuna a baya mun ce 1 gig, 1 gigabyte shine zai bamu MB 1024 MB. Ok, so don haka an bamu 3 MB ne. So kun ga an ce mu juya 3 MB kenan zuwa gigabyte. So don haka ba mu san menene value ɗin 3 MB a gigabyte ba. Don haka muna da 3 MB a nan is equal to, so za mu juya shi ne zuwa gigabyte. Don haka mu san ko mene ba ne. So a nan za mu yi amfani da Y a matsayin abin da muke nema, YGB. So Y muke nema a nan. Ok, Y muke nema a nan wajen. So don haka abin da mataki na farko da za mu yi a nan shine kamar yadda muka yi na farko, za mu yi cross multiply. Ma'ana za mu ce YGB times 1024, sannan za mu ce 1 gig times 3 MB. So zan yi shi a gurguje kamar yadda za ku gani a screen ɗinmu. So shine nan yadda muke gani. Kamar yadda muke gani a nan mun yi cross multiplication, za mu samu 1024 times Y, ma'ana wannan kenan za mu yi times ɗin shi, sannan kuma za mu ce 3 times 1 kenan a nan shi ma haka. So 3 times 1. So 1024 times Y is equals to 3 times 1, 3 times 1. So 3 times 1 is 3 kamar yadda muke gani a nan. 3 times 1 mun ce is 3. So 1024 times Y shine zai baka 1024 Y. So a nan idan kun lura muna neman Y ne ba 1024 Y ba. So don haka zan yi introducing ɗinmu zuwa ga wani abu da ake cewa divide both side. Ok, abin da yasa za mu yi divide both side saboda Y muke nema ba 1024 Y ba. Ok, so muna neman Y ne. So don haka kamar yadda muke gani a nan matakin mun yi dividing ɗin both side da 1024 wannan kenan. So 1024 Y divide by 1024 kamar yadda muke gani a screen, okay, is equals to 3 divided by 1024. Okay, so a nan a mathematics wannan zai cancelling wannan. Kaga ya zama na muna da y kawai kenan. So y ɗinmu is equals to 3 all over 1024. So bari na ɗan goge haka. So muna da y to be equal to 3 all over 1024. Okay, so idan muka dividing 3, muka raba uku zuwa gida 1,124, abin da zai bamu shine 0.0029296875. Okay, shine wannan kenan wanda muke ganin shi a nan. Okay, so wannan shine value ɗin da zai bamu idan muka dividing 3 by 1024, 0.0029296875. So amma in muka bar shi haka yayi tsawo da yawa, so don haka za mu rage shi, za mu yi approximating ɗin shi zuwa ga value guda bakwai kenan, ko in ce shida, a'a biyar. Okay, kamar yadda muke gani a nan kenan na ƙasa. So don haka a mathematics wajen approximating za mu zo nan, misali muna da 0.002929 292968 75. So a nan za mu yi amfani da waɗannan harafan ne guda biyar kenan. Misali daga nan za mu fara ƙirga. So muna so mu tsaya a nan. So don haka za mu yi approximating wannan. Za mu duba mu ga inda muke so mu tsaya na gaba da shi ya kai biyar. In bai kai biyar ba, ba za mu yi amfani da shi ba. Amma in ya wuce biyar ko kuma ya kai biyar ko kuma biyar ɗin ne, za mu ɗau ɗaya daga cikin nan za mu sa shi a nan, mu ƙara shi a nan kenan. Okay, so shine zai bamu 0.00293 a madadin 2. Okay, so wannan shine value ɗinmu in gigabyte, inda gigabyte aka ce mu nemo ba MB ba. So don haka wannan shine. So za mu je ga tambaya ta uku a gurguje.
Inda aka ce mu juya 700 byte zuwa kilobyte. Shi ma za mu yi, ya ƙunshi mataki guda biyu. Matakin farko shine kamar yadda muke gani, inda mun ce byte guda 1024 byte shine zai baka 1 KB, ma'ana 1 kilobyte. Ok, so don haka tunda muna da wannan, so an bamu 7000 bytes, ma'ana byte guda 7,000 kenan, aka ce mu converting ɗin shi zuwa kilobyte. So don haka matakin farko shine za mu ce tunda 1024 byte daidai yake da 1 kilobyte a nan kenan, ku gafarce ni. To 7000 byte is equals to z kilobyte. Yanzu z muke nema. So don haka za mu yi cross multiply. Idan mun yi cross multiply, za mu samu 1024z nan kenan is equals to 7000 times 1, shine zai baka 7000. Okay, so divide both side by 1024. Za mu yi dividing both side da 1024. Idan mun yi dividing both side kamar yadda muke gani a nan, za ku ga cewa wannan zai cancelling wannan, muna da z. So z ɗinmu, z muke nema. Z is equal to 7000 divided by 1024. 7000 divided by 1024 shine zai baka 6.833 8359375 kamar yadda muke gani a ƙasa a nan. So don haka shi ma za mu yi approximating ɗin shi domin mu samu value ɗinmu, ko in ce final value ɗinmu, wanda za mu ce shine wannan kenan na ƙasa. Za mu yi approximating ɗin shi, za mu samu 6.836 kilobyte. So da wannan ne insha Allahu za mu kawo ƙarshen bidiyon nan. Idan ka kasance zuwa sabon zuwa wannan channel ɗin, ka taimake mu ka mana subscribing ko kuma sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa. Idan kuma kun kasance tare da mu a cikin wannan channel mai albarka, sai ku danna mana like, sannan ku yi sharing bidiyo ɗin nan zuwa ga 'yan uwanku da abokananku domin su ma su amfana. Idan akwai tambaya ko kuma ƙalubale ko kuma ƙarin bayani ko kuma mun faɗi wani abu da ba daidai ba, za a iya sanar mana a cikin comment section. Da wannan ne zan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.